Fassarar wasu mafarkai guda biyar, wanda duk wanda ya yi mafarki ɗaya daga cikin wa'innan mafarkai, so mafarkin yana nuni da cewa shi wannan mutumi waliyin Allah ne, kuma masoyin Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma mutumin kirki ne, kuma bawa ne wanda yake kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adadi kamalillahi wa kamalin yaliqu bi kamalihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wannan mafarki na farko daga cikin mafarkai a ɗaya daga cikin biyar, wanda idan mutum ya yi wannan mafarki ɗaya daga cikin biyar ɗin, wannan mafarki yana nuni da cewa wannan bawan waliyin Allah ne kuma makusancin Allah ne. Malamai suka ce shi ne mafarki na sallah. Duk wanda ya yi mafarkin gashi nan yana gabatar da sallah, ko ta azahar, ko ta la'asar, ko ta magariba, ko ta isha, ko ta asuba, ɗaya dai daga cikin sallolin nan, malamai suka ce ko da ya kasance mai saɓa wa Allah ne, to Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa kuma yana daga cikin salihan bayi. Abin da ake nuna masa shine ya iya bakin ƙoƙari ya daina aikata saɓo, ya daina aikata abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa, baya so ya ƙona shi a wuta. To ya yi ƙoƙari ya zama ya daina abubuwan da Allah baya so, ya dawo ya dinga yin abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Don haka wannan alama ce ta cewa bawa shi idan ya yi irin wannan mafarki mutumin kirki ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa. Malamai sun kafa hujja a da kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji ya tarar da annabawa da yawa suna sallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ya je wucewa ta akan taguwarsa, wato wannan dabba da aka kawo masa dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hauta ya je masallacin Kudus. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hanyar wucewa da ya je ya ga Annabi Musa a kabarinsa yana sallah. To malamai suka ce wannan alama ce ta cewa duk wanda ya yi mafarkinsa yana gabatar da sallah daga sallolin farilla, malamai suka ce wannan alama ce ta cewa shi waliyin Allah ne. Mafarki na biyu daga cikin mafarkan da malamai suka ce duk wanda ya yi irin wannan mafarkai, mafarkin yana nuni da cewa shi waliyin Allah ne, shi ne mafarkin ruƙiya da wata aya daga ayoyin Alƙur'ani mai girma ko kuma wata sura daga surorin Alƙur'ani mai girma. Malamai suka ce duk wanda ya yi irin wannan mafarki to alama ce ta cewa shi waliyin Allah ne. Ma'ana mutum ya yi mafarkin gashi nan yana yin magani ga wani marar lafiya, yana karanta wata aya ta Alƙur'ani yana tofa masa, ko kuma a ce ya yi mafarkin ga wani marar lafiya yana gabansa ko yana kusa da shi ko yana ganinsa, yana binsa, yana karanta wata aya ta Alƙur'ani ko wata sura ta Alƙur'ani yana tofa masa. Malamai suka ci to in dai mutum ya yi a mafarki irin wannan, gashi nan yana magani da wata sura daga surorin Alƙur'ani mai girma, ko kuma yana magani da wata aya daga ayoyin Alƙur'ani mai girma, walau a marar lafiya ne da ya gani, walau a marar lafiya ne da bai gani ba, amma dai misali a ce gashi nan an kawo masa ruwa a kofi yana tofa, yana addu'a, yana tofawa a cikin wannan kofi domin za a yi magani ga wani marar lafiya. Malamai suka ce ko bai ga marar lafiyan ba, alama ce ta cewa shi mai wannan mafarki waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Ana so ya yi ƙoƙari ya dage da yawan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nisanci saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya san Allah subhanahu wa ta'ala baya so, Ya yi ƙoƙari ya nisanta, domin yana cikin salihan bayi, yana cikin na kusa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafarki na uku da malamai suka faɗa a cikin jerin mafarkan nan da suke nuni da duk wanda ya yi mafarkin waliyi ne daga cikin waliyan Allah, malamai suka ce mutum ya yi mafarkin waliyan Allah. Ma'ana mutum ya yi mafarkin gashi nan yana ganin wani daga cikin waliyan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mafarki da shi, misali ya yi mafarkin wani babban malami daga cikin malamai, ko ya yi mafarkin wani babban shehi daga shehunnai, ko kuma ya yi mafarkin babban wani malami da ya gabata, ko kuma malamin da yake ma zamani da kai, kai mafarkinsa cewa ga kanan kana tare da shi, ko ga kanan kana bin sa sallah, ko ga kanan kana zaune da shi, ko ga kanan kuna tafiya tare da shi. Su malamai suka ce in dai mutum ya yi mafarki irin wannan da wani bawa zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓun bayin Allah, ya yi mafarkin yana a zaune da shi ko ya gan shi a mafarki, to wannan mai mafarki alama ce ta cewa shi zaɓaɓɓe ne a wurin Allah, kuma shi waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Shi yasa kwanaki akwai wata baiwar Allah ta yi min tambaya cewa ta yi mafarkin Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, ta yi mafarkinsa. Lokacin da ta ce min ta yi mafarkinsa, ta rubuta min a comment section cewa ita ta yi mafarki da Shehu Ibrahim Inyas, amma kuma ita ba ta daga cikin ma mabiya ɗariƙarsa ko hanyarsa, ma'ana dai ba ta tare da fahimtarsa. To wannan baiwar Allah da ta yi mafarkin, duk da yake ban samu dama na ba ta amsa ba, saboda na san zan fassara wannan mafarki, kuma na san in Allah ya yarda in tana bibiyar mu za ta samu wannan bayani. To ita ma da ta yi mafarkin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim Inyas malami ne daga cikin malamai kuma zaɓaɓɓu, kuma wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda da su. Lalle idan ta yi mafarkinsa, mafarkinsa yana nuni da cewa ita wannan baiwar Allah tana daga cikin waliyan Allah, tana daga cikin na kusa da Allah, tana daga cikin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so. Don haka abin da ake so, ta daina yawan aikata saɓo, ta daina yawan yin abubuwa wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so, ta yi ƙoƙari ta zama tana aikata abubuwan da za su yardar da Allah, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala yana bayyana mata cewa tana kusa da shi. Wannan shine mafarki na huɗu. Shine malamai suka ce wanda yake nuni daga cewa duk wanda ya yi shi yana daga cikin waliyan Allah. Malamai suka ce kai mafarkin ka ga makomar mutane da suka rasu, ma'ana kai mafarkin gashi nan ko an zo ana hisabi, ko kuma ka yi mafarkin barzaku, ga rawukan mutane suna ta tafiya suna dawowa, ko ga mamata ga sunan wane a gidan wuta, wane a gidan aljanna, ko ga mamata kowa yana zaune a gindin bishiya suna hira. Ka dai mafarkin wani abu daga kusan abubuwan da suke ɓoyayyu ne ga mutane daga sha'anin mamata. To malamai suka ce idan har ka yi irin wannan mafarkin, alama ce cewa mai mafarkin yana daga cikin waliyan Allah. Shi yasa idan ba a manta ba, a mafarkin da muka gabatar, wadda muka haɗa mafarkai guda uku daga cikin mafarkan da ake ganin su idan duk wanda ya yi su iya daga cikin waliyan Allah. A cikin mafarkan da muka gabatar, a cikin su na faɗa cewa duk wanda ya yi mafarkinsa yana tashi sama, saboda tashi sama wani abu ne da ya saba wa al'ada ta hankali na zahiri. Mutum kawai ka gan shi ya fure sama yana tafiya, kun ga wani abu ne da ya saba wa hankali da al'ada. To duk wanda ya yi mafarkin wani abu wadda a al'adance ba a yi, ko ya saba wa hankali, ko da ƙyar yake yiwuwa, ma'ana ya yi mafarkin wani abu da ya saba wa hankali ko al'ada, yana aikatawa wani abu, kamar mu ce idan annabawa ne a ce mu'ujiza, in a waliyan Allah ne a ce karama. To idan har mutum ya yi irin wannan, mai wannan mafarki yana ishara, ko mu ce yana nuni da cewa wanda ya yi wannan mafarki waliyin Allah ne daga cikin waliyan Allah. Don haka duk wanda ya yi mafarkin ya ga makomar mamata, ko ya ga makomar wadda suka rasu, ga sunan yana kallon su a kabarurrukan su a kwance, ko ga sunan sun fito daga kabarurruka ya gansu, Ko ga su nan sun taho gaban Ubangiji, ko ga su nan ana ceto ko ana hisabi, wani abu dai daga irin wannan. Malamai suka ce to duk wanda ya irin wannan mafarki alama ne cewa mai mafarkin nan waliyin Allah ne, sai ya dage da yin a kusa a ibada da kuma kusantar Allah subhanahu wa ta'ala, ya dage da yin abubuwan da za su kusata shi da Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa kuma baya so ya azabtar da shi. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya nisanci duk wani abu da ya san Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Malamai suka ce mafarki na biyar kuma daga cikin mafarkan da idan an gansu mafarkin yana nuni da cewa mai mafarkin waliyin Allah ne, shine malamai suka ce mutum ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da jinya a mafarki. Mutumin da dai ya yi mafarkin ba shi da lafiya a mafarki, misali ga shi nan ko ƙafarsa ta samu matsala, ko ga shi nan idonsa ya samu matsala, ko ga shi nan kunnensa ya samu matsala, ko hancinsa, ko dai wani part daga cikin ɓangarorin jikinsa. Idan har mutum ya yi wannan mafarki, to kai tsaye wannan mafarki yana nuni da cewa mai mafarkin waliyin Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana kusa da shi kuma Allah yana son sa. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama. Malamai suka ce wannan mafarki duk wanda ya yi shi to alama ne cewa mai mafarki yana daga cikin zaɓaɓɓu a wurin Allah, iya daga cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa in dai ya yi mafarkin makomar mamata. Don haka sai ya dage da yin addu'a da kuma istighfari da kuma neman gafarar Allah, ya ta neman gafarar Allah, yana kusantar Allah da aikata abubuwa da Allah yake so, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi. Kuma wannan malamai suka ce ko da mutum yana aikata zunubi, in an gan shi in ya yi irin wannan mafarki ba abun mamaki ba ne. Ko da mutum yana aikata wasu laifuka, to wannan ba abun mamaki ba ne, kuma ba za a ce a baya daga cikin waliyai ba, iya daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai abin da ake buƙata da shi ya tuba ga Allah daga wannan laifuka, tunda har ya fahimci Allah yana son sa, ya ƙara kusantar Allah. Wannan shine abin da ake buƙata daga mai wannan mafarki. Insha Allah za mu haƙura haka nan mu tsaya. Wayannan su ne mafarkai guda biyar da duk wanda ya yi su yana nuni da cewa wannan mai mafarkin yana daga cikin waliyan Allah. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.